Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkamu da wannan rana, barkamu da wannan lokaci insha Allahu. Ba dan jimu ba jiya sakamakon wato zazzaɓi da ya same mu insha Allahu da wata malaria insha Allahu, to abin da ya sa kenan. To alhamdulillah an dan samu sauƙi kaɗan. To yau kuma idan yau ne farkon zuwan kan wannan channel namu, ka danna mana subscribe sannan ka yi mana liking da sharing. To yau kuma ga mun zo muku da wani sirri na mallaka. Wannan mallaka bakin mallaka ne, wannan na yankan shakku nan take yanke ne, ba wata mallaka ne da da maka a ce maka a'a ka te gobe ko wani abu ba. To insha Allahu nan take yanke yake aiki, amma yana aiki fuska biyu ne. Kamar misalin idan kai da mace kuna zamne ko matarka ne na aure sai ta fita, an yi an yi a komo da ita an gaji, an yi an yi a komo da ita an gaji. To kai mata wannan aiki. Sannan kuma a'a kana bidan wata yariya ne budurwa haka, kana faman ka aure ta, ita ma tana ɗan jujjuya ma al'amura. Ka je yau gobe jibi ko gobe kama kama sai ta kamar ta yi shiru. Ko kuma a'a ka kira ta ma ba ta sayawa ko tana ce maka da kuɗi ba ta son tana maka maganar aure ɗin. To za ka iya kai mata wannan mallaka. To insha Allahu da farko yanda ake wannan aiki ne ranar Juma'a. Eh, ranar Juma'a ake wannan aiki. To amma ba ranar Juma'a za ka samu wato kyalle dai kamar muƙaddara kamar raga ko wani abu ne da yake nata, ko riga ne ko wando ne a'a ko ma menene da ya kasance nata dai, abun nan nata ne, na jikinta ne ga jikinta. To yauwa sai ka samu wannan abun. Ba ranar Juma'a ba lalle sai ranar Juma'a da ka samu abun ba, ko ma wane rana ne ka samu abun to ya wadatas. To ranar Juma'a da safe ƙarfe 6, kar a wuce dai ƙarfe 6. Eh, wannan aikin kar a wuce ƙarfe 6, ƙarfe 6 na safe. To idan mutum ya tashi sai ya samu rushin wuta haka, sai ya samu tularen ablawa sai ya shafa ga wannan ragan. Eh, sai ya shafa ga wannan ragan. Idan ya shafa ga wannan ragan kuma meye? Idan ya shafa ga wannan ragan, muƙaddara raga ne to sai ya samu rushin wuta ya saka ɗaki, ya kulle ɗaki shi kaɗai, sai tube kayansa. Idan ya kasance kamar matanka ne dama sai ta gudu, an yi an yi a koma da ita ba a samu nasara ba, an yi mata an yi mata takiya. To sai ka ɗan tube sirara, eh sirara. To yauwa idan ka tube sirara bayan ka shafa da abin ablawa wannan raga ɗin ablawa, sai ka ce mata, sai ka ɗauki wato wannan raga ɗin ka saka cikin wato rushin wutan. Bayan yana hayaki sai ka ce wance ni wane ka doki gabanka ka ɗan nuna wa wannan hayaki ɗin. Ka ce ni wane ina bukatan ki, ki taho gidana mu koma muyi zaman mu na lafiya lau, sunnan ma'aiki farillan Allah, mu zauna muyi zaman auren mu. Duk inda kike ki taho da sauri da sauri ina neman ki. To malamina ba za a yi awa 3 ba idan ka yi haka nan wannan hayakin ya gama sai ka sa kayanka ka fita. Malamina ba za a yi wato awa 3 ba sai ka ji batunta bi iznillahi. Eh, in dai ba ta kasance tana wani jiha ke ma kana wani jiha ba sai ka ji batunta insha Allahu. Haka kuma noni idan mutum ka kasance kana neman wata budurwa ne tana ɗan jujjuya maka, haka nawa za ka yi amma wannan ba za ka tube ba. Salamu alaikum.